Wa ila Madiyana akhahum Shu'aiba. Allah ya ce zuwa ga Madiyana mun aika musu ɗan uwansu Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam. Qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Annabi Shu'aib ya ce ya ku mutane na, ku bauta ma Allah, ba ku da wani abin bauta da gaskiya in ba Allah ba. Sai ya ce wala tanqusul mikyala wal mizan, ya ce kar ku tauye mudu, kar ku tauye sikeli. Jama'a mun fahimta? Wala tanqusul mikyala wal mizan, kar ku tauye mudu, kar ku tauye sikeli. Malam Muhammadu Aminul Shankiti yake cewa, ya ce ka dubi duk inda Allah ya zo magana akan tauye mudu, sai ya yi magana akan tauye hakkinsa. Ƙaramar magana ce?
Babba ce.
Babba ce. Ya ce ka kalli yadda Allah ya jero siyakin: wa ila Madiyana akahum Shu'aiba kala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairuhu. Yace ku bauta ma Allah, ba ku da wani abin bauta da gaskiya in ba Allah ba, ma'ana ku ba ma Allah hakkinsa. Magana na biyu sai ya ce wala tanqusul mikyala wal mizan, kar kuma ku tauye wa mutane ma hakkinsu, kar ku tauye mudu, kar ku tauye sikeli. Inni arakum bi khairin, ya ce ai na ga kuna tattare da alkhairi. Inni arakum bi khairin, bi ma'ana ai na gan ku a cikin wadata. Allah ya wadata ku, Allah ya yalwata muku, Allah ya buɗa muku. Kai da za ka iya sauke tirela ko roka na masara don ka sayar, yaushe kuma za ka cuci wadda zai auni mudu 10 ko mudu 20? Akwai godiya ma Allah anan? Babu. Kai da za ka iya zuwa da buhu 100, buhu 500, buhu 1000 na masara ko gero ko dawa, Alhaji, yayi za a yi wadda zai zo ya auna a buhu ya kai gidansa kuma a ce kuna cutansa? Annabi Shu'aib ya ce inni arakum bi khair, ya ce na lura Allah ya buɗa muku, Allah ya wadata ku. Wa inni akhafu alaikum azaba yawmin muhit, ya ce ina jiye muku tsoron wata azaba. Inni akhafu alaikum azaba yawmin muhit, ya ce ina jiye muku tsoron azabar wani ini da zai muku riga da wando. Wa ya qaumi, ya ce ya ku mutane na, auful mikyala wal mizan, ku cika mudu, ku cika skeli. Wala tafkasu nasa ashiya'ahum, kar ku tauye wa mutane kayansu. Wala ta'athaw fil ardi mufsidin, kar ku yada barna a bayan ƙasa. Domin tauye mudu, tauye sikeli yaɗa barna ne a cikin al'umma. Bakiyatullahi khairul lakum in kuntum mu'minin, ya ce abin da Allah ya ba ku na halal ɗinku, ribar da za ku samu na halal ɗinku, ya ce shine mafi alkhairi gare ku in ku mu'minai ne. To wannan shine abin da ya fi alkhairi akan abin da za ku samu na rara na tauye mudu daga cikin abincin mutane. Haka a can Suratul A'raf, wa ila Madiyana akahum Shu'aiba.
وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
قد جاءتكم بينة من ربكم.
قد جاءتكم بينة من ربكم فأوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين.
A nan Suratu A'raf ma Allah yake cewa wa ila Madiyana akhahum Shu'aiba, zuwa ga Madayana mun tura musu dan uwansu Annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam. Qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu, ya ce ya ku mutane na, ku bauta ma Allah, ba ku da wani abin bauta da gaskiya in ba Allah ba. Qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum, ya ce hujjoji bayyanannu sun zo muku daga wajen ubangijinku. Sai ce fa auful kaila wal mizana bil qisti, ya ce ku cika mudu da skeli da adalci, ku ba ma Allah hakkinsa. Sai ce kuma ku cika wa mutane hakkokinsu lokacin da za ku yi saye da sayarwa a tsakaninku. Jama'a mun fahimta?
Na'am.
Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Kar ku yaɗa barna a bayan ƙasa bayan an gyara ƙasa ta kyautata. To duk lokacin da wani daga cikin mutane ya ga ta wannan hanyar zai rayu ko zai nemi abin duniya, to kamar ya buɗe makansa wata ƙofa ce ta halaka wadda a duniya ba zai samu mafita ba, ran haɗuwansa da Allah ba shi da mafita. Tauye mudu da skeli ya shafi dukkan rayuwar 'yan adam. Wani yana tauye mudu da skeli ne a wajen awo. In zai auna, Allahu akbar, wannan shinkafa da kake gani, wannan shinkafa da kake gani ake kawo ta 50 kg, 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 akan je a buɗe ta a rage mudu mudu ko rabin mudu mudu kafin a zo a sake ɗinkewa. Alhaji, kai da ka mallaki buhu 1000 na wannan shinkafan, mai rabin mudu zai maka in an rage? Jama'a, mun fahimta? Haka waɗansu daga cikin masu sai da nama, kilo ɗin akwai dabaran da za a mishi, abubuwan da ake ɗorawa akan sikeli yadda ba zai ja abin da ake buƙata ba. Shi ma ɗan wannan points da za su ragun, shi ma yana daga cikin abin da zai ci abinci da su. To haka dai duk ta inda ka shiga za ka samu tauye mudu. Ma'aikaci ne, an ɗauke shi aiki, zai tafi aikinsa ƙarfe 8, ya tashi ƙarfe 4, ba zai tafi aiki ba sai ƙarfe 9, wani kuma ƙarfe 3 ya dawo. Duk wannan Al'imamu Malik ya ce sun shiga ƙarƙashin wailun lil mutaffifin. Jama'a, mun fahimta?
Na'am.
Mutum ne da yaran gidansa da su mishi aiki, abin da shi yake buƙata a gunsu na hakkokinsa zai yi tsayuwan daka ya ga sun yi abun. Wani abin ma in ba su yi ba yana zaginsu, amma lokacin da su kuma suka zo buƙatar hakkinsu, to hakkinsu a tauye zai zo. Al'ummar da suke wannan rayuwar, al'ummar da suke wannan rayuwar, Allah ya ce halaka ta tabbata a kansu. Mutanen da suke wannan mummunan aikin, Allah ya ce halaka ta tabbata a kansu. Allah ya ce halaka ta tabbata a kansu. Duk abin da za a nema, duk abin da za a nema. Wani mai gida ne yana so matarsa ta bashi hakkokinsa yadda ya kamata, amma ita kuma hakkokinta ya tauye, ya shiga wailul lil mutaffifin. Ko mace ce take neman hakkokinta a gun mijinta yadda ya kamata, amma ita kuma ta gagara ta bashi hakkokinsa ko ta tauye a cikin hakkokinsa, ta shiga cikin wailul lil mutaffifin. Duk lokacin da wani ma'abocin hakki a gunka, in hakkinsa zai fita sai ka sare, sai ka tauye, to ka shiga ƙarƙashin wannan aya.
Na'am.
Sannan abin da ke tabbata akan ma'abuta wannan mummunan aikin shine halaka da kuma azabar Allah. Ai mun ga yadda aka yi wa mutanen Annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam. Mun ga yadda aka yi wa mutanen Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam. Wa ya qaumi awful mikyala wal mizana bil qisti wa la tabkhasu an-nasa ashiya'ahum wa la ta'asaw fil ardi mufsidin. Yace ku cika mudu, ku cika skeli, kar ku tauye wa mutane hakokinsu. Kar ka yadda mai gidanka ya ɗauke ka ya kai ka gonansa don ka yi aiki, ka je ka mai tsumbure kuma ka ce kana buƙata ya biya ka kuɗin wannan aikin cikakke. Ka tauye mudu. To dukkan rayuwar da aka same ta a haka, to yana da wahala rayuwar ta yi albarka ko ma'abuta rayuwar su yi albarka. Jama'a, mun fahimta? Shi yasa da Allah ya zo halakar da su, sai ya haɗa musu azaba kala uku, kala uku.
Fakadzabuhu fa akhadhatuhum ar-rajfatu.
فكذبوه فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
Anan suratul Ankabut Allah ce fakadzabuhu, suka karyata shi, fa akhadhatuhum ar-rajfatu, girgizan kasa Allah ya ce sai ya afko musu, fa asbahu fi darihim jasimin, sai ga su matattu a gurfane a cikin gidajensu. Haka ya faɗa a cikin suratul A'raf. Fa akadhathumur rajfatu fa asbahu fi darihim jasimin.
فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في ديارهم جاثمين.
A suratul Hud kuma sai ya ce wa akadhatil ladina zalamu sayha.
وأخذت الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين.
Allah ya ce sai tsawa ta halakar da su. Kaga can Allah ya ce arrajfa, arrajfa shine girgizan ƙasa, waje ya dinga jijjiga. Nan kuma as-saiha, tsawa. A suratul Shu'ara kuma ya ce inuwar azaba aka musu, fa akadhahum azabu yawmi zulla.
فكذبوه فأخذهم عذاب يوم الظلة إنه كان عذاب يوم عظيم.
Lokacin da Allah ya zo halakar da su, sai aka turo musu wata iska mai tsananin zafi na tashin hankali, wadda hakan ya tilasta musu fita a gidajensu, suka yi cikin jeji saboda neman iska mai sanyi. Allah sai ya turo wani girgije a samansu. Wannan girgijen sai ya zo ya taru a gefen garinsu, ya yi inuwa. Waɗanda suka shigo ƙarƙashin inuwar sai suka ji sanyi. Wannan sai sa suka yi ta kiran 'yan uwansu, sai da suka taru duka a ƙasan wannan girgijen. Malam Shanqiti ya ce sai Allah ya aiko da wannan girgizan ƙasan da tsawon, sai aka narkar da wannan girgije, sai ya zama wuta, sai zuba akan. Allah ya halakar da su.